Mutum da muke ba mu taɓa yin abokai ma daban-daban ba, a komai namu ɗaya ne.
Asali ma zan iya cewa ba mu da wani sirri.
Tsakaninmu.
Ba mu da wani sirri.
Gaskiya babu.
Babu wani aboki wanda ya san ni bai san Tagwaye.
Gaskiya ba zai yi ba.
Haka kuma shi ma ba shi da wani aboki. Duk abokin da muka sani lokaci ɗaya muke sanin sa, tare ko muke mu'amala da shi.
Shi yasa ta kai ta kawo ma wayar mu ɗaya muke amfani da ita, saboda muna ganin amfani da waya biyun zai kasance kamar wani abu ne wanda a ce ya san wani mutum daban wanda ban sani ba. Amma duk mutumin da ya kira mu a waya, mutum ɗaya ke so, ba zai ce yana so ya magana da mutum ɗaya ba, yana so ya magana da tagwaye ne.
Tagwaye.
To bai amfani. Allahumma gani in ka riƙe shi zai yi magata ba ka yin hawaye ba. Tarbiyya gida gida ce, cawate na nuna ba za na so ɓarna ba. Rabbana yana afuwa in ka ce ka daina fata ba za ka sake ba. Mu dinga yin tunani kar mu je mu tsare ba dawwama muke yi ba. Jama'a mu dinga yin duba a cin hanci mu daina zamba ma.
Eh to, basically dai gaskiya muna aiki, kuma duk da haka muna ɗan amfani da fikira wadda Allah ya ba mu, wato adabi, wajen ganin mun ɗabbaka ta domin ta kai ga wani babban mataki. Eh, mukan yi waƙa da ta samu, amma mostly waƙoƙin mu za ka ga kamar na charity ne, waƙa da ta shafi haƙƙin mata, waƙa da ta shafi tausayin uwa ko iyaye da sauransu.
Na'am. To lillahi wa rasuli, a tun tashin mu, tun muna ƙanana, iyayenmu sun taka muhimmiyar rawa wajen ganin sun haɗa kanmu. A tun muna ƙanana ba abin da suka taɓa manta mana. Kayanmu, suturanmu, inda muke karatunmu, to sai ya kasance mun taso da shauƙi da ƙaunar junanmu. Saboda haka gaskiya mu tun da muke ba mu taɓa yin abokai ma daban-daban ba, a komai namu ɗaya ne.
Asali ma zan iya cewa ba mu da wani sirri.
Tsakaninmu.
Ba mu da wani sirri.
Gaskiya babu.
Babu wani aboki wanda ya san ni bai san Tagwaye.
Gaskiya ba zai yi ba.
Haka kuma shi ma ba shi da wani aboki. Duk abokin da muka sani lokaci ɗaya muke sanin sa, tare ko muke mu'amala da shi.
Shi yasa ta kai ta kawo ma wayar mu ɗaya muke amfani da ita, saboda muna ganin amfani da waya biyun zai kasance kamar wani abu ne wanda a ce ya san wani mutum daban wanda ban sani ba. Amma duk mutumin da ya kira mu a waya, mutum ɗaya ke so, ba zai ce yana so ya magana da mutum ɗaya ba, yana so ya magana da tagwaye ne.
Tagwaye.
To bai amfani.
Saboda to duk wanda ya ɗaga a cikin mu kusan ɗaya ne. Zan iya ɗaga wayar in yi magana da Sadiq ko in yi magana da Abdullahi ko in yi magana da Nafisa duk lokacin da nake so, ba kuma tare da ta tambaya da wa nake magana ba. Ita kawai muhimmin abin da take buƙata shine tagwaye ne suke magana.
Ta san in ta sanarwa da ɗaya daga ciki kamar duka ne mun sani.
Wato gaskiya akwai wasu abubuwa da yawa suke faruwa da mu wanda wani lokaci in muka fito muka faɗa, mutane suna ganin shi kamar abin da zan iya cewa abin mamaki, ko kuma su ce ya haka zai faru. Wallahi tallahi mu haka Allah ya halicce mukan so mace ɗaya lokaci ɗaya. In na ce son mace ɗaya shine ra'ayinmu na kan mace yakan zo iri ɗaya ne. Kamar yadda yanzu alal misali ni in ga wata ta zo ta gifta yanzu a wannan guri, in ji ina son ta, to ko ɗan uwana bai faɗa ba yana son ta. To gudun wannan clash ɗin da muke samu, sai muka ce to me zai hana mu samu mata iri ɗaya wanda fuskar su da yanayin jikinsu iri ɗaya ne. To yake wannan lokacin za mu ga cewa idan muna tare da su za mu ga cewa to ai abu ɗaya ne. Hassana Usaina. Sai muka ga to wannan shine babban shawarar da ya kamata mu yanke wa kanmu cewa mu nemi ƴan biyu yadda za mu ga kamar muna tare da mutum ɗaya ne. Zan iya cewa kusan kowa ya san me yake tafiya a wannan ƙasa, kusan kuma kowa ya san me yake mai da mu baya, ba don komai ba sai dan zan iya cewa cin hanci da rashawa. Kowa ya san ita take mai da ƙasar nan baya, ba don komai ba duk abin da ake ji yana ta faruwa, irin su banditry da ake magana, irin su kidnapping da ake magana, tashe-tashen hankula, wallahi duk a cin hanci da rashawa ne ya kawo shi.
Tattalin arzikinmu na ƙasanmu wanda ya kamata a yi amfani da shi, talakawanmu da matasanmu a ba su aikin yi, mutum ɗaya ko mutum biyu sun zo sun hakince sun cinye kuɗin jama'a. To kaga a nan cin hanci da rashawa yana taka muhimmiyar rawa wajen durƙusar da ƙasa. To kuma gaskiya sai an tashi an zage dantse wajen yaƙi da wannan cin hanci da rashawa.
Shi yasa a waƙancen mu, a aikacen mu muke yin iya ƙoƙari wajen ba da gudunmawa muga cewa mun isar da saƙo na gudu da yaƙi da cin hanci da rashawa. Akwai wata waƙa da muka yi mai taken cin hanci kai tsaye.
Da rashawa. Jama'a yau da gobe rai bai zama wasa ba, cin hanci da rashawa ya zama riga ma. Haba mutane na, Ku daina cuta ma da yaɗa zamba ma. Cin hanci da rashawa ya zama ki duba, kaga abin da san ba za a saka wasa ba.
Wannan ita ce waƙar da muka yi wadda ta shafi kan cin hanci da rashawa da sauran wasu waƙoƙi da yawa da muka yi.
Abubuwan da